Hausawa suka ce noma tushen arziki. A yanzu haka hankalin duniya ya karkata akan harkokin noma saboda matsananciyar yunwa da take addabar sassan duniya daban-daban. A jihar Kano, ƙungiyar Unific ta yunƙuro wajen taimakawa manoma da jarin kuɗi domin bunƙasa harkokinsu na noma da samar da abinci mai yawa. A dalilin hakan, ƙungiyar ta Unific ta nemi kamfanin Kata Technology Finance House ya baiwa manoma horo akan yadda za su yi amfani da wata sabuwar manhaja wacce za ta yi wa manomi jagoranci na irin abin da ya kamata ya noma, kuma manhajar za ta yi wa manomi jagoranci akan yanayi na damina. Kamilu Abdullahi Abubakar Mai Ganji shine shugaban ƙungiyar Unific Kano, ya bayyana mana dalilan ƙungiyar na baiwa manoma horo akan yadda za su bunƙasa harkokin noma a jihar Kano.
Abu na farko dai da muke expecting shine manoma za su tafi da ilimin da ba su taɓa samu ba a da. Na biyu kuma, idan mun gama, insha Allahu, muna ganin za a samu manoma bashi mai sauƙi wanda za su yi noma na zamani don riba. In aka ce noma na zamani shine komai za a yi shi a kimiyyance. Ba za ka zo ka shuka komai ba sai ka tabbatar ita kanta ƙasar me ya dace ka shuka mata, sannan wanda irin taki take da buƙata, sannan irin ya za ka riƙa, wanda iri ya kamata ka shuka a gurin. To shine abin da ake nufi da noma na zamani ko noma da riba.
Shi ma Aliyu Usman, wakilin kamfanin Kata Technology Finance House, ya sanar da ayyukan kamfanin akan harkokin noma da dalilin da ya sanya suka baiwa manoma a jihar Kano horo kan yadda za su yi amfani da sabuwar manhaja wadda za ta baiwa manomi damar bunƙasa harkokin noma da samun amfanin gona mai tarin yawa.
Kata Technology Finance House, wanda su ne suka ɗauki nauyin nemo ma wannan ƙungiya wannan bashi da suke nema su ba ma al'umma don amfanin faɗaɗa noman zamani da ake ƙoƙarin nuna ma jama'a mu, bisa ga duba da cewa an bar mu baya ta wannan fanni. In ka diba yanzu, zan ma misali, in ka diba yanzu ka binciki manoman, zan ce maka irin albasa, tumatur, tattasai da wasu abu, irin demand ɗin da suke samu a da ba su da shi yanzu, duba da su wa'ancan mutanen kudu.
Yawan kayayyakin da suke samu.
Eh, shine yawan kayan da suke samu yanzu, suke samun request kamar buƙata daga wa'ancan mutanen kudu, yanzu ba su samu shi, duba da mutanen kudu sun shiga irin wannan zamani na noman zamani. So dalilin da ya sa muka ce to kafin mu ɗauki wannan kuɗi mu ba da, za mu ba zo mu horar da su, mu nuna musu yadda ya kamata su yi amfani da dukiyar da za a ba su domin su yi su samu daman biyan wannan bashi da aka ba su, wanda kaga baka da wani hujja da zaka zo ka ce mu ƙungiya cewa ta baka abu kuma ba ka je ka yi noma amma baka samu riba abun da ka kai ba, because ta riga ta horar da kai, ta nuna maka yadda za ka yi abun nan. Duba da haka ma yasa har ta yi abun da za ka sa a wayanka domin ka dinga bincikar halayen, ka dinga bincikar yanayin nomanka a koyaushe.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana mana abin da suka koya a ƙarshen wannan taro na wuni 3 da kamfanin Kata Technology ya ba su.
Sunana Maryam Umar Faruk, Doguwa Local Government. Wannan taro dai an gayyato mu ne a matsayina na Woman Leader, Kano State United Farmer Association of Nigeria. An gayyato mu ne domin mu ƙara koyan yadda za mu yi noma na zamani. Abin da ya kama gurin wannan seminar ke. Gaskiya ba zan iya barin noma ba, zan iya barin aikin gwamnatin zaɓi noma. Abin da na fahimta yanzu, suna an kawo mana ci gaba na zamani na manoma, wata na'urar software da suka kawo akan mu amfani da shi wajen gwada gonakinmu, abin da zai iya shukawa a gonakinmu ya karɓi gona, shi aka nuna mana, wanda kuma za mu iya cewa eh, za mu iya shuka abin da ba lalle ne yi mana kyau a gonakinmu ba, to wannan na'ura za ta iya nuna mana ta.
Sunana Muhammad Musa Sani daga karamar hukumar Kabo. Eto, alhamdulillah, na fahimci abubuwa masu tarin yawa ƙwarai da gaske, domin sai yau na san ashe akwai wata na'ura wata za ta iya auna ƙasa domin manomi ya fahimci wacce irin shuka ya kamata yi a wajen, masara zai yi ko shinkafa zai yi, in ɓangaren harkar rani ne, kayan miya haka, tumatiri ne, barkono ne, citta, albasa da shauransu. Ni sai yau na san akwai na'urar da take tantance ƙasa domin gujewa asarar manoma kamar yadda ake ta fama duk shekara.
Sunana Shafi'u Mai Wada daga karamar hukumar Dambatta. Alhamdulillah, na zo ne don a koya min yadda ake noma na zamani ta hanyar Software. Mukan yi noma ne a gargajiyance kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suka koya mana. To amma cikin ikon Allah, Allah ya kawo mu wani zamani, wani lokaci da muke ganin wannan noman shine ma mafita mai sauƙi da za ka yi noma ba tare da ka sha wahala ba. To alhamdulillah, wannan kamfani mai suna Kata ya zo mana da wani abubuwa wanda za ka noma a ta ƙarƙashin software. Za ka yi amfani da wannan software ka je gonar, gonar za ta nuna maka me ma ya kamata ka noma a gurin wanda zai inganta. Sannan idan kana gonarka kana samun buhu ɗaya, to wannan noman zai nuna maka idan ka sa kaza ko kai amfani da shi guri kaza, to gonar da za ka samu buhu 10.
Sunana Ahmad Hashim daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta, shugaban ƙungiyar Ramin Yahaya Community Development Association, kuma shugaban ƙungiyar marayu ta ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Wannan al'amari ne na harkar noma da aka gayyato mu, mu zo mu wakilci 'yan uwanmu domin a koya mana wani noma na zamani. Wanda ni yanzu Allah Allah nake ma sake mu tafi ka in je mi a ta asarar kayayyakin noma da muke amfani da su a baya. Yanzu mun gano cewa a duk asara muke yawancin noman da muke yi. Sai mu zuba kwano 10 a gona, yanzu mun gano cewa gwangwani 2 zuwa 3 ma zai iya mana gero a gonar da za mu zuba kwano 10. Saboda yanzu a kama wani iri wanda ƙwaro ma bai isa ya taɓa shi ba, balle ya lalata shi. In aka zuba gero ƙwaya 3, mun tabbatar da wannan ƙwaya 3 za su fito kuma za su kai ga gaci. Wanda da cika hannu muke ko rabin hannu mu zuba a rami mu take. Yanzu sai ake gaya mana cewa ba haka abin yake ba, kuma sai muka gano gaskiya ne. Inda ba haka muke ba, geron mu zai iya kai mu shekara 2 ma muka noma na shekara 1.